بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Talata. Yau muna 11 ga watan Rajab, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, daidai da 24 ga watan 23 ga watan 1 shekara ta 2024. Wannan shine darasinmu na biyu a cikin wannan sabon littafi da muka fara a jiya, a sihiru, wato sihiri, khataruhu, hatsarinsa, at-tahsinu minhu, yanda za ka kare kanka daga gare shi, kaifiyatu hallihi, da kuma yadda ake warware shi idan ya faru, na Sheikh Alqasim Al-Muhsin Abdul Sheikh Alqasim hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Jiya mun yi muqaddima, yau za mu tashi ta'rifu sihiri. Malai ce zai bayanin me ake nufi da sihiri. Ta'rif shine identification ko me ake ke nufi da sihiri, menene shi? Malai ce as-sihru lughatan, idan aka ce sihiri a yaren Larabci, yutlaqu ala kulli shay'in khafiyyin sababuhu. Yutlaqu sakakkiyar kalma ce da ake amfani da ita, ala kulli shay'in, akan dukkan wani abu wanda ya kasance khafiya sababuhu, dalilinsa ya ɓoyu. Duk wani abu wanda dalilinsa ya ɓoyu, to wannan abun a Larabci shi ake nufi da sihiri. Wa latufa, sannan kuma ya zanto ya yi taushi, wa dakka, kuma ya zurfafa. Wannan shine fassara na yare na Larabci, shine fassarar shi a yare ko. Ya ce amma filistilah, amma idan aka ce sihiri a wurin malaman aƙida, abinda ake nufi da shi shine fasihru, shi sihiri, anwa'uhu, nau'ukansa, adidatan, suna da yawa. Sihiri nau'ukansa suna da yawa. Wa turquhu, akwai sihiri nau'ukansa suna da yawa, shine abinda mun sha faɗa. Akwai sihirin muhabba ko, a samu mutum son abin da baya so, a asali a ɗabi'ansa bai so, amma sai a sa mishi kamar akan dole. Sannan kuma akwai wanda ake a rabe tsakanin miji da mata, ko da ɗa da iyayensa. Wa turquhu, kuma hanyoyin da ake bi a yi sihirin nan, mukhtalifatan, sun bambanta, sun bambanta. Akwai sihirin ma'kul wanda ake ma mutum ya ci, akwai wanda ake yi ma mutum ya tsallaka, akwai wanda ake bizne dabba da ranta, akwai wanda aljani ake turawa. Duk suna nan, shine mukhtalifa ɗin da yake nufi. Walaisa hunaka ta'rifun jami'un lahu, wannan ya sanya walaisa hunaka ta'rifun, ba a samu wani bayani da za a iya bayanin sihiri da shi ba, jami'un lahu, wanda zai iya tattaro ma'anan sihiri, a ce da an ce sihiri kawai ana nufin abu kaza ne. Abin da ya sa bai da ta'arifi guda ɗaya saboda bambantuwan nau'ukansa masu yawa da hanyoyin da ake yin sa wanda suka sassaɓa. To aka ce za a ce in an ce sihiri abu kaza ake nufi, to ba zai shafi wani ba, za ka ga an faɗi wani ban da wani. Mun gane ko? Qala Muhammad al-Amin al-Shanqiti, Allah ji kansa da rahama. Sheikh Muhammad al-Amin al-Shanqiti mutumin Murtaniya ne, rahimahullah, Allah ya masa rahama. Shi ya rubuta littafin Adwa'ul Bayan na tafsiri wanda yake fassara Qur'ani da Qur'ani a cikinsa. Yana nan mujalladi 10 ko sha wani abu.
Wannan babban malami, Allah ji kansa da rahama, ya ce: ilam, ka sani, anna sihra, lallai sihiri, fil istilahi, a cikin yare na tauhidi da aƙida, la yumkinu hadduhu, baya yi wa iyakance shi a ce gashi an yi bayaninsa, bi haddin jami'in, da wani iyakancewa gamamme, mani'in, wanda za a ce idan an ce ga kaza ne sihiri, to kuma ba za a iya ƙara wata kalma a kai ba. Kun fahimta? Ya ce ba za a iya ba sihiri wani definition guda ɗaya ba wanda za a ce wai da an fassara ma'anan sihiri da kaza shi kenan ya shiga kowane irin nau'in sihiri. Ya ce wannan baya samuwa, sai dai an ce sihirin kaza, to sai a yi bayani. An ce sihirin kaza, sai a ce shine iri kaza, ce sihirin kaza shine iri kaza. Kun fahimci abin da ke magana ko? Yana so ya ce maka babu wata kalma da za a iya faɗin ma'anan sihiri a iyakance faɗin ma'anansa gaba ɗaya, sai dai kawai nau'in sihirin a yi bayanin shi wannan iri kaza ne, amma a fassara sihiri a ce shi ne abu kaza, shi ke nan. Daga nan kuma duk wani abu in da ana so a bayanin sihiri, da an faɗi wannan abun kowa zai ga, za a ce iyakansa kenan, babu wannan, saboda yana da faɗi, shedanci ne ai. Malin ya faɗi dalili, ya ce likasratil anwa'il mukhtalifati, saboda yawan nau'uka mabambanta juna, addakhilati tahtahu, wanda suka shiga ƙarƙashin sihiri din. Wala yatahaqqaqu qadrun mushtarikun bainaha ko yakunu jami'an laha mani'an li ghayriha. Wala yatahaqqaqu, wannan yasa ba za a iya tabbatarwa ba, baya tabbatuwa, qadrun mushtarika, wani adadi ko wani iko wanda za a yi tarayya in an faɗe shi, bainaha, a tsakanin sihiri din, ya kunu, a ce da an faɗa shi kenan sai ya kasance jami'an, wannan fassaran da aka yi ma sihiri ya game, laha, ya game duk ma'anan da ake nufi na sihiri, mani'an li ghairihi, kuma ya hana wani nau'in sihiri ya shiga. Ma'ana babu wani universal definition da za a iya yi. Kun fahimta? Misali yanzu an ce makaranta, ai kaga duk in aka je kasuwa an san ba makaranta ba ne. To shi sihiri, saboda fitinarsa da bala'insa, bai da wani abu ɗaya da za a iya cewa in za a fassara sihiri a ce shi ne in amma mutum kaza shi kenan, kuma a ce in aka faɗi wannan, in aka zo aka ce to kaza fa, a ce a'a, shi bai shiga sihiri ba. To sihiri bai da wannan shi, saboda kullum ƙirƙiro fitintunun hanyoyi ake yi na sihiri ɗin. Kun gane ko? To shi yasa suka ce bai da wani fassara wanda yake gamammen fassara, har fassara da za a ce ba za a iya shigar da wani ma'anan cikin wannan fassarar in an faɗe ta ba. Da Allah kun fahimta? An fahimta? To, wa min huna, malai ce daga nan ne ma sai ya kasance ikhtalafat ibaratul ulama, fassarori na malamai suka sassaba, fi haddihi, wurin iyakance menene sihiri din. Malamai kansu sun ta sassaɓa fassarori akan me ake nufi da a iyakance a ce kaza ne sihiri, kaza ba sihiri ba. Malamai kan sai da suka yi ta ƙaran juna ilimi, ikhtilafan mutabayinan, saɓani wanda yake mai tsanani, ma'ana saɓani mai yawa, saɓani mabambanta juna, su ma ka suka rinka yin sa. Wa qala Ibn al-Qayyim, sai Ibn al-Qayyim, Allah ji kansa da rahama, shi kuma ya faɗa ya ce as-sihru huwa, shi sihiri, idan aka ce sihiri, abinda ake nufi da shi shine murakkabun min ta'thiratil arwah. In har za a iya bashi wata fassara guda ɗaya, shine a ce murakkabun, duk wani abu da ya tattaru, min ta'thirin arwah, wurin yayi ma rayukan tasiri, yayi ma rayuka tasiri, amma alkhabitha, min tasirantuwan wasu zukata masu muni, wan fi'alil quwa, da kuma amfani da ƙarfi na ɗabi'a daga gare ta ita wannan mummunan rai ɗin, at-tabi'iyyati anha, wanda yake na al'ada da aka halicce ta gabarinsa. Ma'ana Ibn Qayyim yana cewa inda za a ba sihiri fassara ɗaya, sai a ce shine wani tasiri da ake samu daga wata rai mummuna wanda take amfani da wannan ƙarfin lalacewar nata wurin ta canza wani daga asalin ɗabi'arsa. Kun fahimta? In har za a iya ba da fassara ɗaya, to Ibn Qayyim yana ganin wannan ita ce fassara. La'alla mala ya kawo mana wannan saboda ita tafi gamewa. Kaga bai faɗi wani nau'i na sihiri ko ya ce kaza ba.
Amma dai wannan shine abin da ka ɗauka ka haɗa da wancan ta'arifin na Larabci, zai fito maka da ma'anarsa a fili. Na Larabcin da aka ce kalma ce takakkiya da ake faɗinta akan duk wani abu wanda tasirinsa ya ɓoyu, sanadinsa ka ya ɓoyu, ba tasirinsa ba, tasirinsa yana bayyana, wanda sanadin shi ya ɓoyu ai ba a ganewa ko galibi har sai in dalili ya sa. So shi ne wannan. Sai ma ta wa yumkinu, kuma yana iya yiwuwa in an so, an yu'arrifa sihiru, da a fassara sihiri da cewa bi annahu, idan aka ce sihiri abin da ake nufi ibaratun an abkharatin wa tarakiba, wato wani fassara da za a yi shi akan wasu abubuwa masu hauhawa su taru, abin da ke ci sannu a hankali, ana Nana na ga mutu ya fara canza kaza, ba ɗabi'ansa ba ne, ya fara kaza. Kila ta fara ji daga ciwon kai, wata ta ji kamar an soka mata allura a yatsanta babba na kafar hagu ko na kafar dama, ta zabura, daga nan tsigan jikinta ya tashi, sai ta fara mafarki, sai ta faduwan gaba, sai ta ji kamar an wuce mata, yana ta hauhawa. Kun fahimta? Har zuwa ga illa ma sha Allah, Allah ya tsare. Wa uqadin, sannan kuma ana iya fassara shi da wasu kulle-kulle da ake yi kamar su layu ko da kuma a sa gawa laya a baki a ce a ƙoƙari a rufe da shi. Wa af'alin, da wasu aikace-aikace da irin waɗancan miyagu suke yi, wanda yake yastakhdimu sahiru, masu sihiri, shi mai yin sihiri yake amfani da ita ba da kufrihi billahi, amma fa yana iya amfani ne da su bayan ya kafurce ma Allah. Tun anan ya fara sunsuno mana hukuncin mai yin sihiri kenan, duk da namu zo shi a gaba. Mutum na iya yin waɗannan ne kaɗai bayan ya riga ya kafurce ma Allah, ya kwashe kayan shi ya fita daga aljanna da kafarsa. Ya taqarrabu biha ila shaitan, wanda zai amfani da su yana kusanta zuwa ga shaitan. Fa yu'athiru hadha al-amal fil mashhur, sai ya zanto yayi tasiri, wannan aiki yayi tasiri fil mashhuri, a tare da wanda aka yi masa sihiri din, amma fa bi idnillahi, idan Allah ya so. Allah ka samu cikin waɗanda sihiri bai taɓa su. To shine wannan, an gane ko? Yanzu dai mun fahimta mafi karanci mu ce sihiri wanda mummunar ɗabi'a ce da waɗanda suke masu mayagun zuciya suke yi bayan sun kafurce ma Allah. Kun fahimci magana ko? Shine abin da karanci zaka iya cewa. Tarihin sihir, to yaushe aka fara sihiri? Tarihinsa, yaushe aka fara yinsa? Malam ya ce lam takhlu ummatun min al-umami illa wa ba'atha Allahu ilaiha rasulan yad'uhum ila ibadati Allahi wahdahu. Lam takhlu ummatun, wata al'umma bata taɓa shuɗewa ta wuce ba, min al'umami, daga al'ummomin da suka gabace mu, illa wa ba'atha Allahu ilaiha rasulan, face Allah ya aika ya tada a cikin wani al'umman da jakada, ɗan saƙo. Aikinsa kuwa shine yad'uhum ila ibadatillahi wahdahu azza wa jalla, ya kira su zuwa ga su bauta ma Allah shi shi kadai wanda yake mai girma da buwaya. Wa yanhahum an shirk, sannan kuma babu wata al'umma da ta wuce face Allah umarni da a hane su da yin shirka. Muna ganewa ko? Qala subhanahu, hujja akan wannan ko shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa in ummatin, babu wata al'umma, illa khala fiha nadhir, face mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta. Ba taɓa yin wata al'umma ba face wanda yake mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta, yana hana mutane shirka, yana umurtar su da tauhidi. Suratu Fatir aya ta 24 ko? Malai cewa kullu ummatin, dukkan wata al'umma kuwa, yub'athu ilaiha rasulun, wanda ake aika musu da manzo, yaskharu qaumuhu minhu, mutanen wannan al'ummar sukan yi masa izgili. Babu wanda zai zo ya kira mutane zuwa gaskiya face sai sun masa izgili. Mafi karanci a sa masa sunan banza ko amfani da shi a wasu abubuwa, sunayensa ko wani sifa tasa wurin cin mutuncin addini da shi kansa. A nan garin Kaduna an yi malamin da har kiɗan kalangu idan ana yi a gidan rawa ana tsiya, sai a rinka kira ana wane wane sarkin wa'azi. An yi wannan lokacin, haka ne ko? Yawwa.
To ai sarkin wa'azi ba sarkin sata ba ne, ko ba haka ba? Sarkin wa'azi ba fadan Allah ne, shi kuma wanda ya sa shi wa'azin yana ne yana jiran ku, in an je za a yi masa bayani. To ba annabin da ya wuce face sai an masa izgilanci. Annabi Nuhu alaihi salam sai da suka koma suna ce mai an zama kafinta ne kuma, lokacin da Allah ya ce ya kera jirgin ruwa, kwale-kwale, za a kwashi waɗanda suka yi imani a halakar da sauran. To shi ne mala alai ya faɗakar da mu, ya ce yarmunahu bis sihiri, kuma suna jifan kusan duk wani manzo da ya wuce. Yana so ya ba mu tarihi ne ko? Ya ce to duk wani manzo da ya wuce, yarmunahu bis sihiri, suna jifansa da sihiri, sukan jefe shi da sihiri. Allah ma sai da cewa huwa bi qawli ko wa ma sahibukum bi majnun, ya kore masa abin nan ko ya ce wala bi qawli kahin, ba kuma maganan boka ba ne mai sihiri shi alqur'ani. Allah ya ce qalilan ma tatadhakkarun, kaɗan ne suke faɗaka. Kaga har Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da suka jefe shi da wannan. Lokacin da suka zo suka ce mishi, idan kana so mu bi ka, to ga wata nan a sama, ka sa ta tsage, ka sa wata ta tsage mu gani. Ya ce a'a, in fa ta tsage ba ku yi imani ba da matsala, saboda duk jaraba aya in ta zo ba karɓa ba fitina ne a bayanta. Suka ce a ka dai ji tsoro kawai, ba gaskiya kake kai ba. Ya ko roƙi Allah, ce Allah ka gwada musu su yadda akan gaskiya nake. Sai kawai wata ta tsage, ba ma tsagiya ba, wani sashin ta ya sauko ya zo ya haska fuskan shi a gabansu, wani sashi ya sauka akan Safa, wani sashi ya sauka akan Marwa, sannan ta koma sama. Shine suna nan suka ce haza sihrun mustamir, ka ce wai su Muhammad an iya sihiri gwani. Sai Allah ce to kun kira bala'i, iktarabatu sa'atu wa shaqqal qamar wa in yaraw ayatan yaqulu menene yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Kun ji magana, in sun ga aya sai su ce sihiri ne. Allah ya ce to kiyama ta kusa. Shi yasa su ma suka zo suna bincike, suka je duniyan wata, duniyan waye, suka ce wai binciken su ya nuna musu wata ta taba tsagiya shekara 1000. Muka ce ci gaba da neman kwaɗi a cikin daji, mun gama da kai, ko ka zo kai ma Allah sujada. To babu annabin da ya wuce face sai da aka jefe shi da sihiri, kuma har yanzu ana jifan mutane da sihiri. Ko zama kika iya da mijinki asin asin, sai a ce to Allah ya sa dai na Allah ne. Kawai riƙe miji wannan in kin yi an ga ya ce anya ka san fa yanzu abu ba a gane shi a goshi ko a riga, Allah dai kaɗai ya san abin da ke ƙasa. A ce kaza duk yanda wane yake kaza, to sihirul halal ta yi, wanda ya halasta ta yi in ma shi ne, ko ba haka ba ne? Wannan shi ne. Wata zo tana ta ta ce malam duk bautan gidan miji da na yi, wai ƙarshe ana jifa na, wai sihiri na yi mishi. Tana ta kuka. Na ce to an jefa annabi, kewa ce ce waye ke? Ba wani bukatun da zaka tada hankali don mutane sun jefe ka da abin da baka yi ban baka yi ba, mai damuwarka? Ka bari a je wurin Allah mana, ba ma sai an je lahiran ba, a duniyan nan sai Allah ya wanke ka. Ba je na Aisha radiyallahu anha ba, kafin ashe Allah so ke daga darajanta, shi yasa ce la tasabuhu sharrun lakum bal huwa khairun lakum, alkhairi ne a gare ku. Sai ga ayi cikin Suratul Nur guda kusan 10 ko 13 sun sauka a kanta, suke magana suna ta wanke ta, har Allah na zargin mu'mini laula is sami'tumuhu, me yasa sanda kuka ji ba ku mata zaton alkhairi? Kaga sai yanzu ta zama cikin Qur'ani har a tashi alkiyama. Ga ta can kabari tana hutawa, amma din ka karanta aya sai darajanta ya ƙara sama. To kai ma an jefe ka, an ma wani abin da ranka bai so ba, ka yi haƙuri, musamman idan akan bin Allah ne. Ya kamata ma ka gane lokacin kake kan gaskiya. Ina fata mun gane. Allah ya ba mu ikon haƙuri. To shine anan sai malam ya ce mimma yadullu ala ma'rifati jami'il umam, wannan izgilancin da ake ma manzanni da jifansu da sihiri da ake yi yana nuni akan cewan ma'arifatu jami'il umam, ashe dukkanin al'ummomin da suka wuce suna sane bisihiri, da cewa akwai sihiri kuma ana yin sa, munzu wujudihim, tun lokacin da aka samar da su, wanti sharihim fil ardi, da kuma yaɗuwansa akan ƙasa tun lokacin, ala muril usur, a bisa shuɗewan zamunna. Duk zamunan nan da suka wuce da aka yi al'ummomi, ya nuna gwargwadon mutanen da suka wuce, gwargwadon tarihin daɗewar sihiri a ban ƙasa.
Kun fahimta ko? Sai ce wa ala ta'aqibil ajyal, haka nan kuma yanda wato ake samun maye gurbin al'umma bayan al'umma, abral qurun, bayan shuɗewan wasu karnoni. An ce alqarn, qurun jam'i ne na alqarnu, qarnu kuma yana ɗaukan shekara 80 zuwa 100. Ma'ana idan waɗannan generation ɗin sun zo da sihirinsu irin nau'in nasu, saharatu fir'aun sun zo sun yi nasu da sanduna ko sun wuce sun tafi sun tafi, yanzu mu har masu da calculator akwai. Eh wallahi, kina fara su daddanna lambobi na calculator sai su ce miki kaza. Ba ki sani ba jiya? Ana yi, suna yi, suna yi da hadda calculator suna yi. Da an yi na masu buga ƙasa su zazzana su zana su shafe su sake taɓawa. To yanzu zamani ya hadda calculator ana sihiri. Ba nan faɗa muku inda ake bane, amma ni na sani. Allah ya shirya. Qala subhanahu, Allah maɗaukaki wanda tsarki ya tabbata gare shi ya ce, kazalik, haka al'amarin yake, ma atal ladina min qablihim min rasulin, babu wanda ya zo daga cikin wanda suka gabace su na daga manzanni, illa face sai mutanensa qalu sun ce da shi sahirun, kai ɗinnan dan sihiri ne, au majnun, ko kai mahaukaci ne, baka ma san ciwon kanka ba. Allah ya ce wa ma sahibukum bi majnun, ƙarya kuke yi, sahibinku wanda ya zo muku da alkhairi ba mahaukaci ba ne, ku ne dai mahaukata. Suratul Zariyat aya ta 52. Mun gane ko? Malice qala Ibn Hajar, Ibn Hajar Allah ya masa rahama ya ce, wa kana sihru mawjudan, sihiri a bincike ya nuna cewa sihiri samanne ne, yana nan fi zamanin Nuh, a zamanin Annabi Nuhu. Annabi Nuhu kun san kuma kusan shekaran shi dubu ba hamsin ne ko yana wa'azi. Falabisa fihim alfa sanatin, shekara 1000. Ko ba ka Allah ya ce ba? Haka ya ce, shekara 1000 ba kaɗan ko shekara 1000 Annabi Nuhu ya yi. Lokacin da zai rasu kuma aka tambaye shi aka ce aka ga rayuwar duniya, ya ce na ganta kamar kawai ɗaki mai ƙofa biyu, da na shigo ta wannan ban tsaya ba, na je na fita ta wancan na dawo lahira. Ya ce haka na ga rayuwar da mutuwa ta zo min, sai na ga kamar yanzu na zo aka ce in koma, ban yi komai ba. Akwai asar inda ke cewa ta zo ta kawo mai karan cewan ‘ya'yanta ba sa tsawon rai, ya roƙan mata Allah ‘ya'yanta su rinka tsawon rai. Tana wabi, haka ta ce mai wabi. Ya ce shekara nawa suke? Ta ce wallahi ba su wuce shekara 200. Sai ba ta labarin ya ce ta wanda za su zo ko 60 ba za su wuce 60 ko 70 ba. Sai ta tashi ta tafi. Sai to akwai masu zuwa wanda ba su wuce 60 na au 70, kaɗan ne suke ƙetarewa. To Allah ka sa mu yi mai albarka, shine abin fata. To malam ya ce tarihi ya sihiri ya kasance samanni tun zamanin Annabi Nuhu. Iz dalili kuwa shine domin akhbar Allah, Allah ya bada labari an qaumi Nuhin, dangane da mutanen Annabi Nuhu, annahum za'amu, cewa sun ra'ayanta cewa shi Annabi Nuhu annahu sahirun, shi mai sihiri ne. Kaga in ba dan suna yi ba, in babu kira mai ci gawayi. An fahimta? Yawwa, sun san ɗabi'ansu ne, kuma da shi suka dogara, sai suka ɗauka kowa ma haka ne. Kuma haka mutane suke. In mutum mutumin kirki ne, sai ɗauka kowa mutumin kirki ne, har sai an cuce shi sannan sai gyara sama, ya canza tunani, ya canza salo. Haka nan mutum mutumin banza ne, sai ɗauka kowa ma irin shi ne a duniya, har in ya ga wanda ba irin shi ba ya rinka ƙaryatawa. To shine sai a nan malai cewa ƙala, kuma ya faɗa ƙissatu Haruta wa Marut. Allah ya faɗa cikin ƙissan Haruta da Marut ko ya ce kanat min qabli zamani Nuhin, sun kasance, Ibn Hajar ya ce sun zo ne kafin zamanin Annabi Nuhu, alama zakara Ibn Ishaq wa ghairuhu, a bisa da Ibn Ishaq ya faɗa a tarihi da wanda wani ma wanda ba shi ba cikin malamai. Kun fahimta ko? Sun ya faɗa game da Haruta da Maruta cewa su ma suna sihiri, shine a cikin ayan wattaba'u ma tatul shayatin ko na suratul Baqara aya ta 102. To a waɗannan kansu an ce sun zo ne gabanin Annabi Nuhu lokaci mai tsayi, sun riga Annabi Nuhu zuwa, ya nuna tun kafin shi ma ana yi kenan. Malai cewa sihiru, abin ban takaici shine shi sihiri yantashiru, yana ta yaɗuwa, yantashiru zuhuruhu, Yana yaduwar shi, bayyanan shi yana ta yaɗuwa inda aqwamin, a cikin wasu mutane, a wurin wasu mutanen, wa yuqillu inda akharin, sannan kuma yana karanci a cikin wasu mutanen. Allah ka samu ne wanda zai karanci a cikin mu. Fa fi zamani Musa alaihi salam, domin a zamanin Annabi Musa alaihi salam, sha'a, sihiri ya yadu, ma'ana intashara kenan. Sha'a, sihiri ya yadu, sha'a sihiru wasaharatu, da su ma masu sihirin. Ko kun ga ma da ai da an ambaci garin mu ko ta unguwa da an faɗa, kowa ji yake wannan unguwar tana da bakan lamba ko? Amma alhamdulillah yanzu sunna ta ratsa ta wuce. Eh, kun san Zaria akwai albarka. Allah bai so in Zaria su shiga wuta insha Allah. Eh, na'am, eh, da sauran al'umma ko ina ma Allah bai so, in Allah da kuma duk ba za mu shiga wuta ba. Mu wuta ko kallo ma ba za mu yi ba insha Allah, mun haƙura. Allah ku kallo sai kun dawo. In daga nan aka ce kin ci bashi ba ki biya ba, wani ya ce wallahi mala'iku ga ta can, ita ce wanda 3,000 nan ke hannunta, ko riƙe ta. To kaga labari ya canza, Allah ka tsare. Wa qara'u Musa, sannan suka nemi raunata Annabi Musa din da kuma zarginsa, bi sihirin, da sihirinsa. Sun nufin su cutar da shi aiko su halaka shi da macizansu. Qala Ibn Khaldun, Ibn Khaldun Allah ya masa rahama ya ce, wannan sunan wani babban malami ne, abokin su malamin mu Dr. Sani Warijiyar Lemo a Saudiya. Wallahi malami ne sosai, da ka gan shi kaga ilimi. Allah ya sa mu zama irinsu. Wa kana lisihri fi Babila wa Misr. A lokacin sihiri ya kasance akwai shi a Babila da garin Misra. Ya ce akwai, ya kasance a waɗannan garuruwa azmana bi'ithati Musa, ko a lokacin da aka aiko Annabi Musa. A lokacin da aka aiko Annabi Musa a garin Babila da Misra, sihiri ya kasance aswaqun nafiqatun, wata kasuwa ce mai ruruwa ko kasuwa ce mai ci. Duk wanda ya iya sihiri a lokacin to yana da mene? Yana da ci, yana da nasara. Ko Fir'auna ai su ya kira, ko suka ce wa an yajma'in menene duha, a zo da safiya lokacin hantsi, sanda kowa ya fito, kowa ya taho a buga. Ma'ana suna alfahari da shi. Mun gane ko? To ko sanda Annabi Musa ya tarar da cewa kasuwar sihiri yana ci a zamanin shi. Kun ga ma ba a zo kan Annabi Isa ba, balantana zo kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tun a tale tale kenan ji Bahaushe akwai wannan barnan. Allah ka tsare mana imaninmu. Wannan a cikin Tarihi Ibn Khaldun, mujalladi na 1, shafi na 658. Malai ce to gaban mu ta gaba a cikin littafin shine hal as-sihru haqiqatun am khayal? Wai shin shi sihiri haqiqatun, da gaske ne akwai shi, am khayal, ko imagination ne, tunani ne kawai amma ba tabbas ba ne? Kun fahimta? Ai ana ta ko a batun a ce jinni ya shiga jikin kaza, wasu na korewa har yanzu, ko a nan Kaduna ko waɗanda suke karyata. Kun fahimci magana? A kuma masu tabbatarwa kamar yadda sunna ta tabbatar. Ina fata mun gane. Yawwa, mu muna cikin masu tabbatarwa. To shi ma sihiri malamai ta kai ga suna cewa wayya abin yake ne. Shi ne ce a sihir lahu haqiqatun waqi'atun. Maganar gaskiya, as-sihir, kun ga sihiri, lahu yana da haqiqatun, tabbaci, waqi'atun kuma yana faruwa, yana da tabbaci fararre, babu ko shakka yana faruwa, gaske ne ba gangan ba, ballantana ya zama ƙarya. Faqad yufarriqu bayna zawjaini, daga cikin faruwan shi da aukuwansa da tabbacinsa, haƙiƙa yakan bambance ma tsakanin ma'aurata guda biyu, amma baya iya bambancewan illa bi idnillah, face sai da izinin Allah. Akwai malami da ta zuwa wurin shi, ya goge a harkar sihiri da lalata sihiri da jin da sauransu. Wani bawan Allah bai da lafiya, na ce mu je wurin shi. Muka kira shi, muka je muka same shi. Da muka je, da ya gama bayani sai ce da Allah yana so ya gani. Da muka shiga sai ya ɗauko min wani yadin riga, Faɗin shi ya fi faɗin hannuna haka. Min duba hoton na nan a waya na har yanzu. Ya ce ka duba, na duba, na karanta, rubutu ne na Larabci. Ya ce wallahi wani abokin mu aka yi masihiri, shi nan tausayi ne da jin kai da kyautatawa, ya ɗauki rigarsa da yake sa ya ba abokin shi. To shi sihirin da aka yi masa ɗan kasuwa ne, in dai zai zo rumfar kasuwansa to ko da rashin sai dai koma gida da ciwo. Tun yana zuwa ya koma da zazzaɓi da ciwo, sai ya koma da ya zo kasuwa zai faɗi, sai dai a ɗauke shi a kai gida. Ana kai shi gida kuma zai miƙe wallahi, da ya da rumfan kasuwa kuma wallahi zai faɗi. Haka aka yi mishi har sai da jarinsa ya kusan ƙarewa, saboda ba zuwa kasuwa, kullum abin da aka tara shi ake ci, ba wani abu da ke shigowa. Shine sai ce kaga kyallen nan iyalinsa ne, kama ji fa mutum zaure ne fa, bango ne ma da ji irin wannan, kasan ba gidan wani mai kuɗi ba ne, ƙarfin hali ne da ƙauna. Bawan Allah yana zuwa, matarsa tana shara, sai ta ga yadin a ninke kamar an ɗinka shi kamar laya a cikin bango. To ita ba ma nufin ta taɓo shi ba, amma ne yake Allah ya kaddara wahala ya zo ƙarshe, sai ta tsakuro, sai ta ciro shi, sai ta ɗauko ta ce wane eh, wani ba rigar da ka sa da aka kawo daga wanki ne ka ba wani ba, ba yadin ba ne? Ya kalla ce wallahi shi ne. Ta ce duba fa yanda yake. Suna warwarewa sai ga sihira a ciki. Farke wannan takardan da kala da kala shine warkewan shi. Haka ya koma kasuwa kuma ya ce wallahi malam, har a kasuwa ni na taimake shi, makwabcina ne a kasuwa, ni na gina shi. To shine malamai ke kawo maganan Laraba suke cewa ittaqi sharra man ahsanta ilai. Wasu ma har cewa suke hadisi ne, amma ba hadisi ba ne, magana ce ta Laraba, amma magana ce kan mai ƙarfi ne ma'ana. Ka ji tsoron sharrin mutumin da ka kyautata mishi. Duk wanda ka ɗauko shi daga rana ka kawo shi inuwa, to tashinsa na farko in ba Allah ya sa mai tsoron Allah ba ne, kai yake tunanin da zai mai da kai rana, kai ke tunanin da zai mai da kai rana. Kun fahimci magana? Ni wannan ganau ne fa, ba jiyau ba, ba wani ban labari ba, na riƙe kyallen da hannuna na karanta, kuma yana da hoton shi a wayana, na da hoton shi, ni har adiresin wurin sai da ya gaya min malam, ce wallahi kaza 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 wani da ya gaya warken kuma duk ya tsorata ya firgita. Sai ya aka yi ce bai kara shi bai ma nuna mai ya san an yi ba. Ya ce lallai kana da imani, ka yi ƙoƙari. Na'am, sai aka yi mai rigan ai ok na sihirin haka ne kuma aka yi mai a ce to bata ci ba. In ka yi dubun Allah da ba su ci kuma Allah shirya. Halli sihiri haqiqatun am khiyal? Malam ya ce gashi nan yana faruwa, yana iya raba tsakanin ma'aurata amma da izinin Allah. Da akwai mutanen da in za a shekara 1000 yi musu sihiri ba zai taɓa cin su ba, kuma Allah da muna cikin su, insha Allah muna cikin su, Allah ka taimake mu. Kun fahimci magana? To shine sai da izinin Allah. Kama qala subhanahu, kamar yadda Allah maɗaukaki ya faɗa, tsarki ya tabbata gare shi, ya ce fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Ko wasu ke koyo suke sani daga cikinsu, wato waɗancan Haruta da Marut da aka yi magana, abin da ke rabewa na tsakanin mutum da matarsa da iyalinsa, sun san yadda za su yi su raba tsakaninsu, shine sihirin tafrik ko. Allah ya tsare wanda aka yi musu, Allah ka lalata shi. Walahu ta'thirun fi ilamil jasadi, mala ya ce hawayen sihiri yana da tasiri fi ilamil jasadi, wurin sanya jiki yayi kuna, ya ciwo, ya raɗaɗi, ya raɗaɗi, jiki ya samu rashin kwanciyar hankali, wani ka ga hannunsa kamar ya ƙone. Ni na ga wanda aka yi mata sihiri, wannan yatsan asababa wanda muke tahiya da shi, wallahi haka ya koma kaman katako, ya tsuke, kaman ba fata ba, kaman ba kashi ba, shi ba fata ba, shi ba kashi ba, kuma bai tankwaruwa, bai tankwaruwa. Ni Allah ya sanadiyar da mu aka karya wannan sihirin. Da muka kira malamin aka yi masa bayani da kaza da kaza, sai ya ce a duba tsakiyar tafin hannunta, a sa yatsa, sai a juya hannun a setin da ake tsammani a yi ƙaho a wurin.
Wallahi malam, ka zo sa abu kaman kwalabe da aka cire hannu. Ana gama ƙahon kusan shekara 2, ta ce min wallahi ya tsanta a tsaye yake. Hajiya ta san wa nake nufi. Ya tsanta a tsaye yake. Sai ga ta fara lankwasa yatsan. Kafin kwana 4, 5 ya fara saba, yatsa ya dawo. Amma da wallahi ta tashi rare, hannu ya mutu kawai. In ka gan shi ya fita daban, kaman ba jikin ɗan adam ba. Haka aka yi. Ta ce mu kuma ta tuna ran da aka yi mata wani biki, aka yi aka ba ta, sai wata mata ta zo da kaman ina yar bebi wanda ake tuje hannunta, irin bebin yara da ake zara hannayen guda biyu. To sai matan ta zo da hannu guda ɗaya, sai ta goga mata a baya, ta kira sunanta. Ta ce tun daga nan ta ji tsigar jikinta ya tashi, ba ta ƙara lafiya ba, ba ta ƙara lafiya ba. Ya ce ai ƙawata ce ta gayyace ni in ki zuwa, sa halaka ki. Yanzu duk ƙawar da ba ta addini ba ƙawar kirki ba ce. Yanzu ba da yin yawaita ƙawaye ko don tattalin arziki. Tattalin arziki ma kansa a wannan sai ba ki bari in faɗa, ai ba ƙarya ba ne. Me zaki da ƙawaye da yawa? Me zaki da su? Ni nan ni yanzu wallahi ban san me yasa ba ko rayuwa, ni yanzu ban sha'awan cakuduwa da mutane da yawa. Na fi son karatu kawai da da'awa ya haɗa ni da mutane. Amma mutum ya ma zo kusa da ni, wallahi ni yanzu raina bai so, saboda na ga cases da yawa waɗanda kawai maganin mutane kai kawai ka kyautata musu, ka mu'amalance su da kyautatawa, amma in ya zo jikinka to matsala ne, matsala ne. Karanci su ɓata maka lokaci, karanci kenan. In wani mummunan bai biyo baya ba, Allah ya tsare. Kun fahimta? Yawwa. To shine a nan mala yake faɗa, yake cewa walahu ta'thirun fi ilamil jasad. Sihiri yana da tasiri wurin sanya jiki ya zafi, ma'ana ya ciwo kenan ko, wa itlafihi bil marad, ko ya halaka jikin da rashin lafiya, awil maut, kuma sihiri yana yin dalilin ma da ake mutuwa ta sanadiyarsa, duk yana yi. Mun gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai rasu ya rinka cewa yana jin tasowan guban da aka bashi ya ci na sihiri. Malamai suka ce wannan ke alamta cewa mutuwar shahada yayi. Wa qad yu'athiru ala nafsiyyati al-mahsur, kuma hakika yakan yi tasiri akan ran wanda aka yi masihiri. Wancan an ce a jiki, wannan kuma yana iya a rai, a tunani. Kun fahimci maganar? Ko a lafiya. Kullu zalika bi idnillah. Amma kar ku manta, duk wanda yana faruwa ne da izinin Allah. Kar ka ji tsoron su, ka ji tsoron Allah ne kawai. Zaka karanta ne don ka nemi kariya a matsayinka na dan adam, ko ba haka ba? Ka sai da ka kare kanka kuma ka taimaki wani in shi ya shiga. Amma kwata-kwata kuma su ba abun tsoro ba ne, Allah shine abun tsoro. Qala al-Qarafi rahimahullah, Allah ya masa rahama, ya ce as-sihru lahu haqiqatu, sihiri fa yana da tabbaci ya jama'a. Wa qad yamutu al-mahsur, wanda aka yi sihiri ma haƙiƙa yana iya mutuwa gwargwadon irin ƙarfin sihirin da yanda ya kama shi. Aw ya taghayyaru tab'uhu, ko sihiri ya canza wa mutum ɗabi'arsa da ita aka sani, wa adatuhu, da al'adarsa. Mun fahimta? Ga abin da ya saba sai a ɗauke shi a kai, ko kuma ga yanda yake abu sai a ga mutum yana ta abin da kai wai anya wance ce kuwa? To da alama yana iya yiwuwa haka. Wa in lam yubashirhu, ko da kuwa sihirin bai taba mutum ba, kamar wanda za a ce ya ci ko aka sa mishi a ruwa yayi wanka da shi ko yayi kaza, ko da daga nesa ne, wacce na fafaɗar rana, wacce na mahudar rana, sihiri na iya riskan mutum. Mun gane ko? Wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi Allah ya masa rahama ya faɗa, yace wa sahihu, maganar da take ingantacciya, anna lahu, lallai shi fa yana da, wane ne wanda yake da ɗin? Yace as-sihr, shi fa sihiri yana da haqiqatan, yana da tabbaci, kama qaddamnahu, kamar yadda muka gabatar muku. Wa bihi qata al-jamhur, kuma wannan magana nashi da shi malamai suka yanke hujja akan gaskiyansa. Wa alaihi ammatul ulama, kuma akan wannan gaba ɗayan malamai suka tafi. Wa yadullu alaihi alkitabu was sunna, kuma alqur'ani da sunna suna zama hujja akan wannan maganar, as-sahiha, da sunna wanda take ingantacciya, al-mashhura, wanda take sananniya a wurin malamai da masu karatu. Muna ganewa ko? Malai ce qala Ibn al-Qayyim Ibn Qayyim ya faɗa, Allah ta'ala ya masa rahama. Me ya faɗa? Cewa yake yi wa qad dalla qawluhu, haƙiƙa faɗin Allah maɗaukakin sarki ya yi nuni, ya zama hujja, inda Allah yake cewa min sharrin naffathati fil uqadi, kuma ina neman tsari da sharrin mata masu tofi a cikin kulle-kulle. Tofi a cikin kulle-kulle ya zama sihiri, tunda dama yawanci sihirin ma ana yin su ne da wasu kalmomin da mai saurare ba zai ma iya gane su ba a zahiri. Wasu surkulle za ka ji ana faɗi, wasu kalmomi ne da ba su da haruffa ne wanda ba su da cikakkun kalmomi fahimtattu da za a iya fassara su da shi. Duk yawanci haka suke yi. To shine Allah ta'ala ce kuma ka ce ina neman tsarin Allah da sharrin mata masu tofi a cikin kulle-kulle. An faɗi wannan saboda galibi mata su suka fi faɗa ma tarkon sihiri. Maza ma na yi, ba ba su yi ba, amma mata su suka fi samun barazana ta tarkon sihiri saboda su sun fi namiji rauni. Kun fahimci magana? Rauni ne ke sawa. Kuma duk wanda zai kawo miki labarin sihiri kaɗai, ki maza ki toshe ta, ba ma ki saurare ta ki karyata ta ba, toshe ta zaki ki kaɗa ta. Ina fata an fahimci magana. Don in za ta kawo miki yau, ta kawo miki gobe, ta kawo miki jibi, ta kawo miki da rana, ta maimaita miki da dare, wata ranar aka yi rashin sa'a sai wani abu ya same ki ga to ko dai kazan nan ne da ta faɗa haka ne. To daga nan kuma mutum ya yi nesa da Allah, sai Allah ya ba shi ɗanu dama su shigo, tunda ya bar Allah. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la takilni ila nafsi tarfata ain, kakka banni da kaina daidai da kyaftawan ido. Malai ce wa hadithu Aisha al-mazkur, da kuma hadisin na Aisha wanda muka ambata. Wannan hadisin gobe insha Allah za mu karanta shi, yayin ya kawo shi a ƙasa, wanda ta ambata ala take bayani akan ta'firu sihir, tasirin da sihiri yake da shi, wa anna lahu haqiqatan. Kuma na Aisha ta nuna tabbacin cewa lallai sihiri yana da tabbas, yana faruwa, tabbaci ne shi, ba a kore shi. Jama'a mun fahimci wannan? To sai malai ce khatarus sihir, hatsarin da sihiri yake ɗauke da shi. Minti nawa garan? 8. Hatsarin da sihiri yake da shi. Malai ce agla ma yamliku almuslimu fi hadhihi alhayati huwa dinuhu. Dan Allah ku ji maganan nan. Agla, mafi tsadan, ma yamliku muslim, abin da mutum musulmi yake mallaka, fi hadhihi hayati, a wannan rayuwa, dinuhu, shine addininsa. Ma'ana musulmi bai taɓa mallakan wani abu mafi tsada ba kamar addinin da Allah ya bashi. Kun yarda ko ba ku yarda ba? Haka ne. Duk abin da zaka mallaka a duniya ba wanda ya kai addini tsada a wurin Allah. Dan ya ce inna dina inda Allahi wa man yabtaji ghayra al-islami falan yuqbala minhu ko wala tamutunna illa wa antum muslimun. To ba abin da mutum zai sama mafi tsada a rayuwa kamar addininsa. Sai ce war rashidu, mutumin da ya fi kowa zama shiryayye, Allah ka samu a cikinsu, shine man yuhafizu ala dinihi, wanda yake kiyaye addininsa, bai da a raba shi da shi. In ta ce kaza ki ce ba haka ba ne, mu ba haka sunna ta ce ba. To in dai haka ne kya mutu a haka, yanzu dai kowa shi yake. To kowa Allah ya ce in ka bi wanda suka fi, wa in tudi akthara man fil ardi dilluka an sabilillah. In ka ce zaka bi kowa kowa sai an batar da kai, in ji Allah. In kowa zai ta shirme sai kai kai shirme. In kowa zaɓi ya je wuta, kai sai ka zaɓi ka je wuta. Sai nasu kai naka, kai naka mai hujja kake, su ma su jira kiyama su faɗa ma Allah me yasa suka yi. In hujjar su karɓaɓɓiya ne sun tsira, ka tsira shikenan. In ba su da hujja karɓaɓɓiya, kai dai ka tsira. In duk za a tsira kai baka tsira ba, ai ba a yi komai ba, ba a yi ba. To shine a nan shine sai malik ke cewa wala yarda bi ayyi amalin. To dan haka shi musulmi la yarda, bi amincewa, bi ayyi amalin, da kowane irin aiki bai yadda ya amince, yaqdahu, wanda zai bata, aw yunqisu, ko kuma ya tauye, aw yudannisu, ko ya sanya datti, muqaddatahu, a cikin abin da ya kudirce. Duk abin da zai zo ya bata mai aƙida ko ya tauye masa aƙida ko ya sa aƙidarsa ta yi datti, ya haɗa da wani kwashe-kwashe, to musulmin ƙwarai bai yadda da wannan. Allah ka ji kan maman Maryam da rahama, ga ta nan makwabciyar mu, ga gidanta bayan mu.
Kullum anan ina maimaita wannan. Ciwon kansa ta yi ta rasu. Da aka zo aka ce akwai mai magani kaza kaza, wata ta lallabo mata. Dama yan lallaban nan suna nan, sai kun yi hankali da su, barayin imani. Kuma wallahi wasu su hijabin su har ƙasa har da safa. Kar ki gani ki ɗauka irin ki ce, ba irin ku ɗaya ba. A garin nan wallahi na san matan da tun daga Abuja ake zuwa wurin ta karɓi sihirin mallakan mazaje, kuma sihiri ne. Kuma har Islamiyya tana koyarwa, ajin tahfiz, ajin tahfiz. Malamar tahfiz ta kasa kiyaye dokokin Allah. Ce ai kaza. Ba ina fa sukan aikinta ba ne, aikinta shine mafi tsadan aiki a ban ƙasa. Amma abin da nake cewa, khudhu hidrakum, ku kiyaye kada wata ce miki shigan burtu, ki ga to ai wancan, ki ji kun san wanda ya shiga irin naka, ko ya magana da irin yaranka, ko ya zo maka da irin fahimtarka, tana ake yadda mutum. Duk ma Ibn al-Qayyim na cewa kowane mutum akwai inda yake da ajizancin shi, kowane mutum akwai inda yake da faduwan shi, kowane ne shi dai ba annabi bane, akwai inda yake da irin tasa tawayan. Yace to number one assignment ɗinka a duniya, ka gano ta ina shaidan ke ka da kai. Kana gane wurin, to saki ko ina, zo ka buɗe jiragen yaƙin ka a nan gurin, ko kai ko shi. Da kin san kuɗin jama'a ya shiga hannunki da matsala, ke ce uwar adashi na farko, mun bar miki, kice ku riƙe abinku, ni ma a sa ni ko kwasa na bakwai ne. To ai mun aminta da ke, kin ga ke kullum kina nan, bana nan, bana nan, ku riƙe abinku. Kun fahimci magana? Wallahi ku san wannan magana ce mai tsada, Allah ya sa yau kuka ji ta. Kowa ya san ina yake da gajiyawa. Kina sani inda kike da gajiyawa, ki kiyaye wannan wurin. Na wani yana bambanta daga na wani zuwa na wani. Wani a mulki aka jarabe shi. Wata in ba ta zama ta hajiya turkashin da kowa sai ya zauna kasanta ba, to ko ba za ta bari a zauna lafiya ba. Sai an ce komai wance, ai wance, to sannan ne ita ba kuɗi ne matsalar ta ba, ta mallaki mutane kamar 'ya'yan da ta haifa. Wata ita matsalar jaraba wata ke da a duniya. Wata 'ya'yan kuma su kwaso abu, ki kasa jan musu kunni, har su shigo miki da musifa imaninki. Allah kai mana tsari kuma ka shirya mana. An fahimta ko? To wannan shine abin da ya kamata mu sani. To shine Malam Ibn Qayyim da ya kawo wannan yake cewa, malam kai afwan, Alqasim yake cewa wa sihru, kun ga sihiri, wa dhihabu ila saharati, da zuwa wurin masu yin sihiri, li'amalin sihiri, dan ai ma mutum aikin sihiri, khatarun azimun, hatsari ne mai girma, alal aqidati, akan aqidan mutum. Li'anna, domin yanda al'amari yake shine, talaba amalin sihiri, ya neman aiki a wa mutum sihiri, minas sahiri, daga mai yin sihirin, min nawaqidil islam, yana cikin abin da ke warware ma mutum musulunci, alhalin ɗazu shi musulmi ne, yanzu kuma ya fita. Idan mutum ya yi alola yanzu nan yana idarwa sai fitar da iska, alolansa na nan, amma ba jikinsa jike yake da ruwa ba. Wannan ruwan zai amfani gangan jikin? Zai sunan zai ibada? Ba zai amfani ba. To kamar haka a ce ai fa tana da yawan azumi, tana kaza, tana kaza, to duk da haka ba zai hana warwarewar musulunci ba idan mutum ya zama mai sihiri ne shi. Shi yasa na gaya muku, mai sihiri ko ya tuba, in ana shari'a musulunci kashe shi ake yi, saboda shi barin shi a doron ƙasa ma bai bari a zauna lafiya. Ko ya tuba, sai ya rinka tado da wasu abubuwan da ba za a zauna lafiya da Allah ba. قال شيخ ابن محمد بن محمد، قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب، Malam Muhammad bin Abdul Wahab da muka yi littafin sa Usul Qawaid al-Arba ko, Allah ya masa rahama, ce as-sabi'u, abu na bakwai, ai abu na bakwai cikin an-naqidu as-sabi' min nawaqid al-islam, abu na bakwai da ke warware ma mutum musulunci, sai ya ce as-sihiru, shine yin sihiri. Wa minhu, kuma daga cikin sihirin nan irin wanda in an yi ke fitar da mutum a musulunci, akwai sihirin da ake ce ma as-sarfu wal atfu. Nau'in sihiri ne guda biyu, ga sana ya faɗa a ƙasa. Ya ce as-sarfu, sihirin da ake ce masa as-sarfu mai fitar da mutum daga musulunci, amalin sihriyun, wani aiki ne na sihiri da ake yi. Yuqsadu minhu, abin da ake nufi da irin wannan sihirin idan an yi shi, taghyirul insan, a canza mutum, amma hawahu, akan abin da yake so ya sauka daga kansa. Ka sarfin rajul, kaman a kautar da mutum, a ɗauke shi, an muhabbati zaujatihi, akan san matarsa, Ila bughdiha, ya koma yana kinta. Wallahi wani zai zo yana kuka ya saki matan shi, bai san sanda ya sake ta ba. A nan ofis da Alfaruk ne an kawo min wannan kes din. Soja ne ma, tun daga Adamawa suke rikici, wucewa ma za su yi ta nan, sun fito daga barak, sai aka ce mu, suka ce ba su ma san ni ba, su rikici suke ragas. Ya ce suka ce a shiga makarantar nan an samu malami dai akwai wani malami in yi hukunci ko kotu za su tafi. Suka ce an za a kowa da malami a shigo ya hukunci, ba sai an je kotu ba. Shine suka shigo muka haɗu. Wallahi soja ne a ofis ɗina nan yake kuka, ya ce na rantse da ubangijin Ka'aba malam, ban san sanda ni na sake ta ba, ban san an yi wannan abun ba. Kuma a nan ɗin sihirin ya sake shi, a nan ɗin sihirin ya sake shi. Wallahi kai rinka kuka, matan na kuka, yana faɗa ka ta fashe da kuka ita ma a wurin. Dukkan su haka suka tashi jikinsu ba ƙarfi. Sihiri ne. Ko me ake nema a duniyar uku? Wal atfu, shi kuma sihirin da ake ce masa al atfu shine amalin sihriyun, wani aiki ne na sihiri da ake yi. Shi kuma yuqsadu minhu, abin da ake nufi da shi idan an yi akan nufata ne. Me ake nufata? Targhibul insan, a kwadaitar da mutum fi ma la ya hawahu, akan abin da baya so, bi turuqin shaytaniyatin, ta wata hanya na shaidanci sai a sami shi san abin. Kun gane? Wancan rabawa, wannan haɗawa, shine as-sarfu wal atfu. Faman fa'alahu, duk wanda ya aikata irin wannan sihiri, ita ma sihirin take fitilla taimakanta, eh, musulma ce, to Allah ya ƙara mata imani. Faman fa'alahu, duk wanda ya aikata irin wannan sihiri, Amira za ku sai batir, kuna cinye mana batir da yawa, na ku sai naku ku aje, ku rinka sa a jaka, da ya mutu ku miƙo. Faman fa'alahu, duk wanda ya aikata shi, aw radiya bihi, ko ya yarda da irin wannan sihirin, kafara, ya fita daga musulunci. Amma ba ni da ku za mu kafirta shi ba. Kun fahimci magana? Ba ni ne zan cewa na kafiri ba, ba ke ce zaki ce wace kafira ba. Zaki ce Annabi sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya irin wannan ya yi aikin kafirci, sai ki ƙyale ana. In ya cancanta za ta faɗa ma, in bai cancanta ba ya tsira, dan ba duk wanda ya aikin kafirci ne yake zama kafiri ba. Kun ban ji magana? Yawwa, ba mu za mu kafirta ba, amma dai shari'a ta ce duk wanda ya wannan aiki ya aikin kafirci. Sauran bayani ya haɗu da Allah su karata. Wa dalilu qawluhu ta'ala, hujja kan wannan faɗin Allah maɗaukaki da yake cewa wa ma yu'allimani min ahadin wa hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Ko ba su sanar da kowa ba face sun ce mu fitina ne kawai, saboda haka kada ku kafirta. Kaga masu yi suka ce saboda kada ku kafirta, kenan sun san aikin kafirci ne. Jama'a kun fahimta ko? To a ƙarshe ce fasahiru, ku sani da mai yin sihirin wanda ya zauna yi, wa zahibu ilaihi lissihiri, da wanda ya je wurinsa don ye masa sihiri, ba 'yan Hizban Kano da suka je kamo shi ba, a'a, wanda ya je da sunan ai mishi, hukumuhuma sawa, hukuncinsu ɗaya ne. Jama'a mun gane? Mun gane? Kaga kenan mu yanzu da mun wanda ke zuwa gidan boka ya mutu ba za mu sallan shi ba fa, wallahi ba za mu ba. Mun so ma sai mu je kusa da wurin mu zauna muna karanta wani littafi ana sallan muna can, saboda jama'a su gane da matsala. Haka ake yi, haka ake yi, saboda mai zuwa ya ce kai jama'a to da fa matsala. In ka so ka yi roƙa mai gafara a bayan idan mutane, amma kai ka je ka taya ba naka ba ne. To yana ga mu tsaya a nan saboda fitilla ta tsayi da mu, sai mu tashi wa mina sihiri faqad wa man amila sihran sihra faqad ashraka ko. To Allah ya sa mu dace. Sai yaushe? Gobe ne? Akwai gobe? Allah mai iko. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.